Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau mun zo muku da rahoto ne akan wani feature da WhatsApp suke ƙoƙarin fitarwa, ko in ce kamfanin Meta suke ƙoƙarin fitarwa domin sauƙaƙawa waɗanda suka kasance suna business, wato business owners kenan, a wajen sauƙaƙa musu yadda za su gudanar da abubuwansu da kwastomominsu da kuma ma sauran al'umma masu amfani da shi wannan manhaja. A baya dai mun sani cewa duk lokacin da mutum zai yi saving wani message a matsayin abin da zai yi amfani da shi a gaba, sai dai in yi saving ɗinsa kamar a matsayin saved message kenan ko favorite, ko kuma ya je ya ɗauko wannan message ɗin ya kai shi zuwa wata manhaja wacce ta kasance ta ajiye note ce, misali notepad da sauransu, ko kuma mutum ya je ya ɗauka wannan message ɗin ya kai shi dai wani gurin ko message ɗinsa ko wani abu ya ajiye shi. Daga bisani ne sai kamfanin WhatsApp suka yi advancing abun, wato suka faɗaɗa shi ta hanyar introducing message yourself da a turance kenan, ta yadda mutum zai yi messaging kansa ya ajiye abubuwan nan a matsayin note. Idan kuka bi bidiyon mu na baya, akwai message ɗin da muka yi bayani akan wannan feature ɗin. Shi wannan an tanade shi ne dama purposely saboda mutum ya ajiye irin waɗannan abubuwan, misali abubuwan ka ne wanda zaka siyo na gida ko wani abu. To amma a yanzu ne sai WhatsApp suke ƙoƙarin faɗaɗa wannan abun zuwa yanda mutum zai iya forwarding message direct zuwa cikin note, wanda shi an tanade shi ne kawai don ajiye irin waɗannan abubuwan. Ta yanda zai wa 'yan kasuwa amfani shi ne mutum idan ya zo ya ce yana son kayanka, akwai kayan da ya kasance baka da shi a wannan lokacin, kana tunanin idan ka je kasuwa za ka siyo su. To za ka yi amfani da wannan note ɗin ne gurin forwarding message ɗinsa direct zuwa note ɗinka. Ta yanda lokacin da ka buƙaci ka je kasuwa, za ka shiga wannan note ɗin ne sannan ka duba kayan da mutane suke buƙata wanda a lokacin baka da shi, sai ka yi amfani da wannan abun domin ka duba kayan da za ka siyo. Bayan nan kuma akwai messages masu amfani da mutum zai tura maka waɗanda ba za su yi amfani a wannan lokacin da mutum ya turo maka ba, kuma ka san cewa za ku ci gaba da chatting da mutum, saboda haka chat ɗin zai koma can baya. To za ka yi amfani da wannan note ɗin ne gurin saving wannan message ɗin ta yanda zai zama accessible a duk lokacin da ka buƙata a gaggauce. Shi da wannan feature ɗin babu shi yanzu, sai dai a gaba suke tunanin za su kawo shi ta yanda mutane za su amfana. A yanzu a matakin da yake ana ƙoƙarin ƙirƙirarsa ne, bai kai ga masu testing ba kafin kuma ya fito ma ga mutane. Wanda idan ya fito ga mutane zai fara zuwa WhatsApp Business ne, bayan nan kuma daga baya in sun ga abin ya karɓu sosai kuma yana amfani, sai su yi introducing ɗinsa zuwa normal WhatsApp yanda kowa zai samu ya amfana da shi. Shi da wannan feature ɗin idan sun yi introducing ɗinsa zai kasance ba wani tsayayyen abu ba ne ba, zai kasance ya shiga cikin options ne. Misali idan mutum ya shiga cikin chat ɗinsu da mutum, idan ya danne kan message, ai zai ga cewa ya kawo masa wasu option. A option ɗin akwai favorite mai alamar star, sannan akwai irin forward ko wani abu ko sauran abubuwa haka ko delete. To a wannan ne mutum zai ga dot dot guda uku. To idan mutum ya danna zai ga inda aka saka note. To cikin note ɗin nan kana dannawa zai kai ka cikin note ɗinka. Sannan daga bisani bayan ka fito, idan ka danna bayan ka fito daga cikin chat ɗin, idan ka danna option ɗin da zai kai ka zuwa setting, a nan kuma za ka ga note ɗinka, inda in ka shiga za ka ga duk abubuwan da ka forwarding zuwa note ɗinka waɗanda ka adana. Duka duka a nan za mu kawo muku ƙarshen wannan rahoto. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayoyinku. Haka kuma idan kuna bibiyar mu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko kuma na TikTok, muna so ku yi following ɗinmu, sannan ku ringa yi mana commenting abubuwan da kuke buƙata, sannan ku mana liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.